Yauwa, barkanku da zuwa. Yanzu za mu yi bayani akan commands ɗin da suke under page layout. Farko akwai theme, wannan theme mafi akasari sai muna dealing da wannan, muna dealing da presentation za ku ga amfanin wannan themes ɗin. Amma for now bari mu tsallaka page setup. A page setup bari mu kawo text mu sa paste, no, no, no. Bari mu ce rand. Wannan wani command ne da zai baka dama ka sa random text a wannan ɗinka. Sai mu ce 3 comma maybe 5. Wannan 3 ɗin yana nufin paragraph nawa muke so, sai ka danna enter. Yauwa, kun ga ya bamu random text. To yanzu za ku ga amfanin margin under command da yake na margin under page layout under tab na page layout. Yauwa. Wannan normally ne bai canza ba. Yanzu kun ga wannan ya canza saboda bottom ɗinmu mun sa 0.5 da wannan narrow kenan. Sannan akwai moderate, shi ma ya ƙara canza margins ɗinmu. Akwai na wide wanda ya matse rubutunmu, ya ba da wide space. Ke wannan indentation ne, ya ba da 2 a right, 2 a left, 1 a sama, 1 a bottom. Sannan akwai mirror shi ma, sannan akwai office da sauransu dai. Sannan next wannan orientation ne wanda ya shi kuma orientation ɗin nan ya danganta da yanda muke so mai print out ɗin shi document ɗinmu. Muna son shi a kwance, landscape kenan, shine za ka ga A4 paper ya zo a rubutu a kwance, ko kuma kana son shi a tsaye, portrait kenan. Wannan shi kuma size ne, size na paper. Za ka choosing size na paper da za ka yi print out ɗin document ɗinka. Akwai A3, A3 za ku ga ya fi A4 tsayi. Though dai gashi an ce A3, amma A3 ɗin ya fi A4 girma. Akwai A5, A5 shi kuma yana ba da dama ne a yi rubutu guda biyu a jikin paper ɗin. Akwai B4, ga su nan ya danganta da yanayin paper da kake so. Akwai tabloid, tabloid shi ma tsayi ne da shi. To different design ne na paper da za ka yi print out ɗin. Bari mu koma A4 size ɗin, normal size kenan. Sannan sai column. Under column shi kuma zai baka dama ne shi kuma ka sa column nawa kake so rubutunka ya zo. Kana so rubutunka ya zo a two column. Abin da ya sa bai zo mana a two column ba saboda rubutuna ba shi da yawa. Amma let's mu mayar da shi yanda zan sa mai rubutu da yawa. Control Z nake yi. Sai mu ƙara wannan number, sai mu ce maybe 10. Sai mu ce enter. To yanzu rubutuna yana da yawa. Sai bari mu zo mu ce mu koma page layout, column, sai two column. Yanzu kun ga rubutun mu ya zama two column. Sai mu ce three column, rubutun mu ya zama three column. Da shi kuma wannan two column ne amma ya matse na left. Sannan wannan two column ne amma ya matse na right. Akwai page break, shi kuma page break zai kawo ka inda page ka ya rabu, ko kuma in ce zai ƙara maka wani page a daidai inda ya rabu. Akwai line number, shi ma za ka yi numbering ɗin lines ɗinka, ka ga layi nawa ne da kai. Bari mu ce restart each selection. Kun ga ya sa ma layukanmu numbers a jiki. Sannan akwai hyphenation. Bari mu cire non number nan, ba ma son shi. Page break ɗin ma mu ce no, bari mu bar shi a inda yake. Yanzu za ku ga hyphenation. Hyphenation automatic. Hyphenation daidai nan wurin. Kun ga ya sa hyphen, ba ni na sa shi ba. Nan ma ya sa hyphen, ba ni na sa shi ba. Automatic hyphenation ne duk inda aka samu quotage na word. Amma in ka cire shi za ka ga baya kawai in dai wurin bai zai isa ba, ba zai sa ba. Bari mu cire non automatic. Kun ga ya fita. Kun ga babu hyphenation yanzu. Babu hyphenation a wannan ɗinmu. To sannan sai what next, sai nan page background. Page background shi kuma zai bamu dama da za mu sa watermark. Me watermark? Rubutu da yake under wannan ɗinmu. Yanzu kun ga rubutu ya fito do bai fito clear ba. Maybe sai mun canza mai kala. Gashi nan ya sa do not copy. Akwai confidential, ya danganta da wanda mutum yake so ya sa. Bari muku zoom in ɗin shi ku gani.
Akwai confidential, do not copy, do not copy. Ya danganta kana son shi in incline, kana so ya ɗan tashi sama haka kamar jirgi ya tashi. Sannan akwai custom watermark inda za ka sa custom watermark, sai mu ce wane kala muke so mu sa shi. Za ka rubuta sunan, sannan color ka sa, let's put red, sai red zai fi fitowa. Mu bar shi a do not copy ɗin. Sai mu ce apply. Yauwa, yanzu kun ga rubutun ya fito. To za ka iya canzawa a nan custom watermark. Bari muku zoom in ku gan shi rubutun ya fito. Custom watermark, gashi nan diagonal size ɗin shi, za ka iya increasing size ɗin. A nan za ka canza text ɗinka. Sannan nan ka danna semi transparency zai mai da shi transparency, amma yanzu mun cire yanzu. Za ka iya checking kai unchecking ɗin shi, sai mu danna OK. Kun ga yanzu ya fita ruwa rubutun namu. Bari mu koma custom watermark. Sannan again mark za ka iya sa picture. A nan sama sai ka ce picture auto select a picture. Bari in sa wannan. Apply. Wash out, bari mu cire wash out saboda ku gani. Apply. Kun ga yanzu hoto ya fito sosai raɗau a cikin bayan document ɗinmu. To ina ga za mu tsaya a nan, daga nan gaba sai mu ɗan next video sai mu bayani sosai akan sauran commands ɗin. Mun gode, sai mun haɗu a next video.